Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jiya mun ɗauki darasi akan tsawo ko uluwi gaba sama. Yau kuma za mu ɗauka yanda ake gane tsawo kamar kaya da igiya, misali a bisan ƙasa ko a kan ƙasa. Ma'ana tsawo daga nan zuwa can, kana so ka haddade tsawon wani abu da kake bincike a kai. To a wannan darasin, tunda wancan na baya ya gabata, ƙa'idodin da zaka bi suna ɗan saɓa, amma kusan wajen ɗaukar lissafi mai dogon zango duka ƙa'ida ɗaya zaka bi. Amma a wancan darasin, yayin da kake son a auna uluwi gaba sama, in ka tattara nari baki ɗaya, za ka yi lissafin su ne da gidan farko, za ka haɗa su ka buga su sau abin da ya buɗe a gidan farko. To a wannan tsawo a miƙe da kuma tsawo faɗi da kuma tsawo gaba ƙasa, ma'ana wanda sai an tona ƙasa zurfi kamar rijiya ko kuma wani abu da ake nema gaba ƙasa, a ina za a daidai in an yi wani nisa za a same shi. To duka gidajen da ake ɗauka a buga da su sun ɗan sha bamban. Yawwa, to yanzu za mu ɗauka na tsawo na kamar an nan da can, misali kamar dai tsawo a kan ƙasa an miƙe igiya, wanda a shi kuma za ka zo ka ƙirga ne. Mu shiga kai tsaye, za ka ƙirga a fardiya, ɗaiɗaikun hawa'i na ramlin baki ɗaya. Misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan ina yin babin misali ne kawai, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Yanzu mun samu 10. A darasin farko abin da ka samu na nari-nari da gidan farko kake bugu, amma nan yanzu mun samu 10, wanda in ba a manta ba wancan iya biyar kaɗai muka samu tun da ramlin ba zananniya ba ce. To a wannan in ka samu abin da ka samu sama da 10 ne, ƙasa da 10 ne, to anan da min babin misali mun samu 10 da dai. To abin da za ka yi shine za ka ɗauka ka bige su ne da gidan 10. Abin da ya sauka a gidan 10 shi za ka yi amfani akan ƙa'ida ta abadahu. Misali nan yana da ɗaya in ya buɗe, nan yana da biyu in ya buɗe, nan sai ka haɗa ka ce uku, nan in bai buɗe ba sai ka rabu da shi. Nan ha'un ne, kana da takwas, uku da takwas 11. To 10 sau 11 sai ka buga, in ka hudda adadin 10 sau 11 abin da yake baka kaza ne, sai ka cire sha biyu biyu har ya kasance 12 abin da ya ƙasa ya rage. Wanda in dai ka ciccire lissafin dole haka zai kasance daga 12 abin da ya ƙasa ne, imma 11, tara, 10 da sauransu dai. To in ka samu ka ciccire wannan abin da ya rage, ɗaya ne, biyu ne, har zuwa 12n, to sai ka bi da su waɗannan gidaddajin, ka kama sakawa, misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har inda dai adadin da ka haɗa jumla, sai ka ga kan wani tauraro lissafin ya ƙare. Zango na farko kenan. Ma'ana in lissafin ya ƙare akan jama'a, jama'a adadin ɗigonta takwas ne, sai ka ce tsawon shi takwas ne. In biyar ne ka ce tsawon shi biyar ne. In shida ne ka ce shida. In bakwai ne ka ce bakwai. Daga biyu har abin da ya kai haka nan. To amma iya haka ta ya za a yi ka gane bakwai mi? To in kana son fito da wannan bayanin duka, duk da cewa kamar kowane tauraro yana da nashi bayani akan tsawo, wanda in nace zan kawo mana dogon kowane tauraro daga jaudala har ƙarshe, bari dai in buga mana misali a nan. Jama'a tana da, in faɗi ne tana da 20, sannan ɗariƙi batun faɗi yana da 10. To lissafin zaka ga kamar ya bambanta da adadin ɗigo-ɗigon da yake da shi, yasa na aje shi gefe. To yanzu dai hanya mafi sauƙi in kana so ka gane, za ka ɗauki mufradat na ramlin baki ɗaya ka haɗe su guri ɗaya, sai ka cire 12, 12, 12, 12, sai ka duba abin da ya rage daga 12 abin da ya ƙasa. Wannan a nan kana so ka to tsawon baya ga wancan misalin da ka ɗauka, tsawon kana so ka gane a har adadi nawa ne, ma'ana kamu nawa ne ko ɗani nawa ne ko kuma metir nawa ne ko kuma kilomita nawa ne. A nan a wannan lokaci sai ka yi amfani da darasin baya, don kada in tsawaita, ka yi amfani da darasin baya. Bayan ka haɗe sha biyu maftuhu na ramli duka, ka cire sha biyu, sai ka zo lissafin bayan ka duba, mun yi ɗau lissafi daga tauraron 1 zuwa 4, daga 5 zuwa 8 har muka gama. Wanda ke buƙatar cikakken bayani ya duba darasin da ya gabaci wannan. Sannan kuma lissafi na biyu mai nisan zango za ka ɗauka bakwai, tara, sai kuma 10 abin da ya kai 12, wanda shine mafi tsawo a mita kenan, kilomita. Yau to ta haka za ka gane tsawo wanda yake da nisa sosai. Za ka iya duba Mamba Ramli shafi na 95, duk da cewa akwai darussan da nake ɗora wanda ba cikin Mamba Usulul Ramli ba ne. To don a fahimci darasin kuma bayanan su taƙaita ba tare da an tsawaita bayanai ba, shi wannan wanda kake son tsawo, misali kamar na ka yada igiya, To in ka haɗa abin da ya buɗe a hawa'i duka, zaka buga ne da gidan, zaka yi misalin su ne, zaka yi buga su da abin da ya tabbata a gidan 10. Sannan in kana son faɗin abu, sanin faɗi, faɗi daban, tsawo gaba sama daban, tsawo a kwance daban, sannan faɗi kuma daban, sannan zurfi gaba ƙasa daban. To anan in kana son abin ɓangaren da ya shafi faɗi, to zaka tattara abubuwan da suka buɗe duka na ma'i. Misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, shida aka samu. To in ka haɗa shidan nan, sai ka duba gidan bakwai ma'i, sai ka duba tauraron da ya buɗe a gidan bakwai, sai ka ɗau lissafin shi akan abadahu. Nan kana da ɗaya, biyu, huɗu, takwas, sai ka bigi wannan adadin. Misali sai mu ce shida so takwas nawa ne? In muka cire, sai mu yi lissafi, a mu cire 12, 12, 12, sai mu lissafi gidan tauraron da ya sauka. To adadin wannan tauraron shine adadin faɗin wannan gurin. Yawwa, in kana so kuma sai ka bi wancan darasin wanda zaka ɗauki faɗi wanda ya kai ɗani ko zira'i ko ƙama tsawo ko kuma metir ko kuma kilomita. Wannan kenan ta fannin faɗi. Sai mu je kuma bayani akan zurfi gaba ƙasa don mu tattakaice darussan su ƙare a guri ɗaya, a amfana da wasu sabbin darussa. Shi kuma batun zurfi gaba ƙasa, duk da yana da ɗan sarƙaƙiya, amma zan yi mana a taƙaice in haska mana fitila ciki. A mufradat za ka zo ka ɗauka na turabi kamar da yawan da ya gabata. Ka ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To a nan in ka haɗa su suka kai takwas, to za ka bige su ne da tauraron da ya bayyana a gidan huɗu, ma'ana kamar nan. Sai ka bige su adadin abin da ya buɗe akan ƙa'ida ta abadahu kenan. Abada huɗu, iya huɗu ne ya buɗe, shi kaɗai za ka ɗauka, sai ka ce huɗu. Can kuma ka samu shida, shida su huɗu, sai ka ce kaza ne. Sai ka cire sha biyu biyu, sai ka bi da abin da ya rage daga gidan farko har inda ya ƙare. To zangon farko za ka ɗauka adadin tsawo gaba ƙasa a kan wannan tauraron, kamar yadda na ɗan buga mana misali, ɗariƙi yana da kaza, jama'a na da kaza, sai ka dudduba ga adadin da kowane tauraro yake ba da a zangon farko. Yayin da kake so ka bincika ka san adadin haƙiƙanin nisan gurin kuma gaba ƙasa, ko kuma nisan abin nan da ake nema wanda yake gaba ƙasa, sai ka koma ka tattare mufradat duka inda ɗaiɗaya ya buɗe duka na ramli baki ɗaya. In ka haɗe su guri ɗaya, sai ka cire 12, 12, 12, 12. Abin da ya saura sai ka bi da shi. In daga ɗaya ne zuwa huɗu, ka bi misalin farko. In daga huɗu ne zuwa takwas, ka bi misali. In daga tara ne zuwa 12, ka bi misalin farko. Shi ma wannan zango ne matsakaici wanda bai fito da abu wanda ya yi nisa sosai ba. To in ka ga wannan hanya ka bata ɓulle ba, ma'ana nisan ya fi ƙarfin wannan lissafin, ya tabbata ba huɗu ba ne zuwa takwas, saɓanin haka ne, misali huɗu zuwa takwas, sai ka samu abin da ya rage bakwai ne zuwa tara. In dai ka samu kawai bakwai ko tara ya rage, ko kuma duka an wuce tara, kawai lissafin ya fara ne daga 10 ko 12, 10 ko 11, abin da ya kai 12 misali. To kawai wannan lissafi ne mai dogon zango sosai, abin yana da zurfi sosai. Sannan kuma akwai hanyoyin da ake ƙididdige adadin zurfin komin nisan shi, amma wannan zango zango ne, mataki ɗaya, biyu, uku ne wanda labudda da su zaka fara. Dole sai ka san waɗannan, sannan zaka iya kai ga tantance adadin kiloluwan ko kuma adadin zurfin misali. Amma wannan hanyoyi ne da wanda su ne da su ake farawa, su ne muhimman hanyoyi da ake bi na sanin abin da yake da faɗi da tsawo a kwance kenan, da kuma tsawo na zurfi gaba ƙasa, ɗin shi kenan, kamar zurfin shi zuwa ƙasa. Yawwa, nan zai iya kasancewa ƙarshen darasin. In na ga da akwai abubuwan da suke da buƙatar ƙarin sharhi a kai, insha Allah zan yi muku darasi ko zan yi mana darasi dangane da wannan darussa biyu da na yi, ko kuma in ce darussa dai da na yi, tunda har haɗewa ne aka yi bayani a taƙaice. Zan iya kawo mana ci gaban shi, ko kuma in kawo mana in na samu wasu wanda na ga sun fi wannan buƙatuwa ko kuma amfani, sai in kawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.